Duk ƙarshen wata za a fitar da ma'aikacin da ya fi kowa zuwa da wuri, sai a yi mai kyauta, ko da ta takardar yabo ce, ko da ta tara 'yan uwan shi ma'aikata ne a yi mashi godiya a gabansu. Zai ƙara mai ƙwarin gwiwa kuma zai ƙara sa ma sauran 'yan uwan shi ƙwarin gwiwa domin su ma su yi abin da ya kamata.
A baya ka yi bayanin irin yadda kuka horar da ma'aikatan jihar Katsina, yadda za a ƙara samun ci gaba ɓangaren aikin gwamnati. Waɗanne hanyoyi ne kuke bi don tabbatar da suna amfani da wannan horo da kuka ba su, tunda kuna son a ga canji?
To gaskiya ne, dama duk horo irin wannan, tunda an yi shi ne da wani maƙasudi, ya kamata a diba a ga ta wace hanya horon ya kawo wani alfanu don ci gaban aiki. To akwai hanyoyi uku da muka tsara waɗanda kuma muke bi domin tabbatar da cewa an samu alfanu ga wannan horo da aka yi. Na farko, a ranar da aka gama horon, mun yi yarjejeniya da waɗanda suka samu horon cewa muna so mu ga canji kan yadda ake gabatar da harkoki na yau da kullum a ofisoshi da ma'aikatu na gwamnati. To wannan ya bayu zuwa ga wani daftari da muka shirya, wani ɗan tsari domin jin ba'asi daga wurinsu lokaci zuwa lokaci. Misali, karon farko za mu aika musu domin mu ji ba'asinsu kan bayan sun dawo sun ci gaba da ayyuka a ofisoshinsu, wane ci gaba suka ga sun samar ma kansu domin taimaka ma shi aikin. Misali, wane ci gaba ya faru lokacin da suka ci gaba da zuwa a wurin aiki lokacin da ya kamata?
Bayan an gama horon kenan.
Bayan an gama horon. Wane ci gaba ya samu ko kuma suka lura ya fara faruwa lokacin da suka riƙa yin ayyukan da aka ɗauke su domin su yi ko da ba tare da an tuna musu ba? Ma'aikaci ya zo ofis da wuri, ya ga cewa yana da fayiloli guda 10 da ya kamata ya diba ya ba da amsa, dukkansu ya yi ba tare da ya jira wani ya ce mai ya kamata ya yi ba. Akwai wasu waɗanda ya kamata ya nemo ya ce musu lokaci ya yi da ya kamata su kawo wasu takardu. Misali, kana cikin masu kwamitin da suke taimakawa wurin ƙara ma ma'aikata muƙami, wurin yi masu promotion kenan, an tuntuɓe su su kawo takardun da ake buƙata domin a yi masu, ko wasu abubuwa da suka shafi wannan. To wannan shine farkon tsarin bincike da ƙididdiga domin ganin a horarwar da aka yi ko horon da aka ba su an samu tagomashi daga wurin shi.
Kusan rahotanni sun nuna lokacin da aka yi wannan horarwa kana daga cikin waɗanda suka gabatar da maƙala yanayin yadda ya kamata a yi wannan aikin gwamnati da abubuwan dai da suka kamata. So ya ka kalli su ma'aikatan gwamnatin, yadda suka riƙa ba da responding, irin yadda suka riƙa ba da amsoshi ko wani abu makamancin haka wajen mai da hankalin?
To gaskiya ne, mafi yawa daga cikin amsoshin da mahalarta taron suka bayar ya tabbatar da cewa suna sane da wasu daga cikin sharuɗɗa da dokokin yin aiki. Amma kuma wasu daga cikin dalilan da suka bayar na dalilin rashin yin shi yadda ya kamata shi aikin ya nuna cewa akwai wasu tarnaƙi da ke faruwa a cikin tsare-tsaren aikin gwamnati. Ko dai ƙarancin ma'aikata, tunda kai ma kana wurin ka ji daga cikin waɗanda suka yi magana, ƙarancin ma'aikata a wasu ofisoshin yana kawo tarnaƙi wurin yin aiki da wuri. Ofis ɗin da ya kamata a ce ƙila akwai mutum 15, 20, ƙila su biyu ne ko su uku ko su biyar. Wani wuri kuma ga yawan aikin, ga ma'aikatan, amma suna da ƙarancin horo ko kuma ƙwarewa su ma'aikatan. Kaga suna buƙatar a riƙa horar da su da kuma yi masu bita. Wani wuri kuma ga aikin, ga mutanen na da ƙwarewa, sai kuma akwai al'ada ta ko dai ƙin zuwa aiki ko ƙin zuwa da wuri, ko kuma mutum ya zo aikin amma bai mai da hankali sosai ya yi aikin da aka ɗauke shi domin ya ba. To waɗannan mafi yawan waɗannan matsalolin ɓangare na ɗabi'a, ma'ana attitude ne.
Na mutane.
Na mutane. Shi kuma ɗabi'a, in ana horo ana tunatar da jama'a kan haƙƙinsu idan an ɗauke su aiki, yana rage irin waɗannan matsalolin. Sai kuma wasu hanyoyi da za a ƙara ƙarfafa ma ma'aikata ƙwarin gwiwa. Misali, a ɗan riƙa tura su horo, idan maimakon a riƙa gargaɗi, saurin yin gargaɗi idan mutum bai yi abu daidai ba, sai a fito da dabarar idan mutum ya yi fiye da ƙima wurin yin daidai, akwai wani sakamako na alheri. Misali, sai a ce duk ƙarshen wata za a fitar da ma'aikacin da ya fi kowa zuwa da wuri.
Sai a yi mai kyauta, ko da ta takardar yabo ce, ko da ta tara 'yan uwan shi ma'aikata ne a yi mashi godiya a gabansu, zai ƙara mai ƙwarin gwiwa kuma zai ƙara sa ma sauran 'yan uwan shi ƙwarin gwiwa domin su ma su yi abin da ya kamata. To waɗannan duk suna cikin abubuwan da aka tattauna domin dai a ga cewa yanayin da ake aiki an ƙara haɓaka shi ta ɓangare biyu: ta ɓangaren su ma'aikatan su ƙara hoɓɓasa wurin yadda suke zuwa, ɓangaren kuma shuwagabanni da gwamnati su ƙara wurin samar da yanayi mai kyau domin ma'aikata su ji daɗi idan sun zo aiki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.